Kun ji abin da ke faruwa? Sai suka ce eh, sun ji. Sai suka ce, sai ta ce musu ya za a yi? Ta suka ce to ga mu nan dai muna shirya, amma yanayi sai a hankali. Shi ne suka ce, sai ta ce musu to mu haɗu a bakin ruwa. Sai suka shirya ne sai suka fita. Suka tafi, sun tafi suka haɗu da ita Rukayya a bakin ruwa. Sai suka shiga mota suka tafi Zaria.
Lahadi kenan kamar ƙarfe 8, saboda ni ina Kaduna lokacin, kuma ban ma san ma ta tafi, sai bayan kira ta ranar da safe na tambaya tana ina, ta ce ga ta a gidan malam yanzu haka. Ce ok, yanzu jiya lokacin da ya kamata na kira ki ban dawo da wuri ba, kuma ina cikin wasu uzuri. Ta ce na ce yanzu an ta ce yanzu presently ma haka dai harbin na taɓa gidan malam, ɗan uwa da ma sun shahada. Sai na shiru, hankali na tashi matuƙa. Ce yanzu harbi na taɓa katangan su ma? Ta ce lallai. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maimuna, ta ce Allah ya haɗa mu da alkhairi. Ta ce insha Allah. Ni shiru jim kaɗan, ta ce Maimuna, ta ce ta ce Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi. Wannan maganar da muka yi da Maimuna kenan na ƙarshe a wannan rana.
Tun kafin shahadar nata ta kira ni haka, da yake muna ta communicating da ita. Muna ta communicating da ita, suke ce ma Anti Jamila ta ce ƙoƙari ku shigo Zaria. Su nake ce mata Maimuna, yanzu wasu sisters ma sun taho, an ce min an kama su a hanya. Kin ga yanzu ta yaya za mu shigo Zaria a yanzu? Su take ce min da yake Malam Muktar Sahabi ina ce mai kawuna. So in za ta yi magana kan shi ita ma takan ce min kawunki. Su take ce min Anti Jamila, an tara hanya ba uzuri ba ne. Saboda yanzu nan kawunki na ji ya kira Kaduna, ban san wa ya kira a Kaduna ba, amma na je na cewa ko a ƙasa ne a shigo Zaria, saboda azzaluman nan Abba suke hari, ko a ƙasa ne a shigo Zaria. Sun ce mata to shi kenan. Can ta ƙara kira take ce min ta yi kira mamanta ba ta same ta ba. Na kira Ummi ban same ta ba. Amma na mata sending text. Kina barin gaya miki ko da bata gani ko da Allah ko ta gani, akwai wani mai caji yana bi na kuɗi 30 naira, dan Allah a bashi. Sai ce yi mana kenan. Ki tafiyan ki kina kin tafi kin hakke bar faɗin cewa a biya miki bashi. Sai ta ce a ce miki ke ta dariya. Take ce mun lalle da gaske suke yi, saboda aiwa take ce mun maza sun fara karewa. Maza sun fara karewa ta Jamila, lalle kuma mu za mu yi da aka ga malam sai bayan ba mu. Sai nake ce mata me mana ce, in ce to ai an ce mana su abu ba su cikin gida already, malam sun fita. An fita da su abba, me mana ku fita ku bar gidan, me kuke jira a gidan? So ni bata ce min abba na ciki ba, ce me sai ta ce min a ce me nake mu dai ko su abba na nan ko ba sa nan, mu dai muna gidan, ba inda za mu je sai in ƙara da mu za a kai su abba, za a kai ga su abba. To wannan magana ta ba da mun sai ci to dina kai.
Za mu iya cewa yanzu sun bar musulmiya kenan suna gidan malam. To kafin lokacin da suke ta gille su a gidan Malam Hafizahullah, akwai wani magana da kuka yi da su a waya, ko kuma akwai wani labari da kika ji da wanda suka haɗu da su a gille su ɗin, ko ku ke ki magana da su a waya?
Lallai mun yi magana, muna ta magana da su haka, ita ne muna a waya. Lokacin da suka je gyalle su ɗin, ta kira mu ta ce ga muna a cikin gida, cikin gidan Abba, don sukan ce malam Abba, ga muna a cikin gidan Abba. Azzalumai fa suna ta buɗe wuta. Kuma gashi suna ta in suka barar da mutane sai su ƙara matsowa. Sai muka ce mata to Maimuna, Allah ya ba mu sabati gaba ɗaya. Sai su ce ilahi. An jima sai ta ƙara kira. Hello Ummu, na ce mata ga mu nan fa har yanzu azzalumai in suka barar da brother sai su ƙara shigowa. Ce to Allah ya ba ku sabati. Daga ƙarshe dai maganar da muka yi na ƙarshe da su ranar Lahadi kenan da safe. Na ce mata ina Fauziya, sai ta ce ba su ganta ba. Sai ta ce, na ce to ya wani hali kuke ciki? Sai ta ce mana muna cikin gidan malam har yanzu. Sai na ce to da yake labari ya zo mana da cewa su malam ba su cikin gida. Sai muka ce to Maimuna ku fita mana tunda su malam ba su ciki. Sai ta ce min juwa, ta rage murya, wa gaya miki haka, su abba na ciki. Sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam na ciki ake wannan bayan ta ce ƙwarai. Sai ta ce to Allah ya yi mutum gidan baki ɗaya. Domin mun je Zariyan haka ba mu samu shiga gindin sa ba saboda duk an zagaye ko ina da azzalumai. Sai ita Maimuna take ce mana ranar Lahadi kenan da safe, take ce mana ga su nan an fito da su waje ƙofar gidan malam. Sai muka ce to me suka muku, sun harbe ku ne? Ta ce a'a, ba Su harbe su ba, amma sun harbi Nusaiba Ummi, sun harbi Fatima Gashuwa, sun harbi Khadija Masharifa. Sai na ce to ku fa? Sai ta ce ba su harbe su ba. Sai na ga alamun kamar irin tana magana dai a hankali ne, ita kaɗai ne ma mai waya a cikinsu. Sai in ta samu chance ne ko ba azzaluman kusa ne sai ta ɗan kira. To daga ƙarshe sai ita Maimuna take ce mana ga mu nan yanzu sun sa mu a moto sun tafi da mu, amma ba mu san inda za su kai mu ba. To shi kenan maganar mu da su ta ƙarshe, da shi ne har yanzu ba labarin su, ba wani magana, ba wani wanda ya ce ma ya taɓa ganin su ko abin nan. Shi ne maganar mu na ƙarshe rabon mu da su kenan, har yanzu ba mu san inda suke ba. Da suka tafi da su sun kashe su ne, suna nan ba mu sani ba.
To malama, za mu iya cewa ya kuka ji bayan rashin su, ƙannensu da ƴan uwa da suke tare da su, ya suka ya ne yanayin juyayin su yake da babu ita Shahida Maimuna?
Gaskiya mun yi rashi, mun yi juyayi ba kaɗan ba. Don duk wanda yake tare da mu haka ya yi wannan ya jajanta mana akan al'amarin nan da ya faru. Amma ta ɓangare na gaskiya mun yi rashi, amma ni rashin yaran nan ya dame ni bai dame ni ba. Akan in na duba waɗanda suka fi su daraja da ɗaukaka, su ma mun rasa su. Kamar 'ya'yan maulanmu Sarki, yanda aka musu ya fi taɓa mu bisa ga akan yaran da muka haifa a cikin. Ba ma 'ya'yan shi ba, shi kanshi ki duba yadda aka mishi. Wannan abin ya fi taɓa mu. Mu alhamdulillah za mu ce, saboda 'ya'yanmu abin farin ciki ne, abin alfahari ne a gurinmu a ce har da 'ya'yanmu a kan wannan waƙi'a na kare maulanmu. Don dama sun ɗau alƙawarin cewa sai bayan ba su za a cimma jagora. To alhamdulillah wannan abin alfahari ne a gurinmu. Don yanzu wasu suna cewa 'ya'yanmu na nan, wasu suna ba su. Ni gaskiya, ni in na ga yaran nan ma gaskiya ba ƙaramin hasara mu muka yi ba gaskiya. Saboda zan so a ce akwai nawa a cikin shahidan nan da suka ba da rayuwarsu akan kare jagora.